سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna yi wa iyaye da waɗannan ɗalibai da suka samu nasara a wannan program maraba da zuwa wannan waje. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da Sheikh Malam Ibrahim Daurawa ya ƙirƙiro domin a ga ya za a yi a zaƙulo wasu ɗalibai da suka yi bajinta ta haddace Alƙur'ani kuma suka yi ƙoƙari a karatunsu na boko, don a ga ya za a yi a tallafa wa waɗannan su je jami'a su ƙarasa karatunsu, su karanci wannan course mai tsada, BSc Nursing, na tsawon shekara 5 kyauta har su gama, a ɗau nauyin karatunsu, a ɗau nauyin wajen kwanansu, a ɗau nauyin bibiyarsu. Alhamdulillah, malam ya shigo da program ɗin nan kuma ya jawo wasu na jikinsa domin su tallafa a ga cin nasarar wannan program. Bayan wannan, malam ya ba da umarni na kai tsaye domin sanar da duk waɗannan ɗalibai da suka ga sun cika waɗannan requirement guda biyar da aka bayar. Na ɗaya, hadda Alƙur'ani. Na biyu, ɗaliba ta zama ta gama secondary kuma ta samu five credits na core subjects. Na uku, ya zama ta yi JAMB a 2022 ko 2023. Na huɗu, ya zama ta samu maki da ya haura maki 130. Na biyar kuma ya kasance mara ƙarfi wanda ba a samu damar ci gaba da karatun ba. Alhamdulillah, bayan ba da wannan sanarwar, sama da mutane a ranar farko kawai mun samu sama da mutane wajen 300 da suka zo wannan makaranta. Duk da an tare wasu an hana su shigowa sakamakon sai ka nuna tabbacin cewa ka cika waɗannan sharuɗa. A cikin waɗannan mutane da aka zaƙulo, an zaƙulo mutum 178, da duka 178 ɗin nan kowa ya cika wannan sharaɗi na biyar ga guda biyar da muka gabatar. Bayan shigowar waɗannan, an yi screening mai matakin a interview panel na mutum shida. Duk wata ɗaliba da aka gayyato a nan ta san cewa sai da ta haɗu da mutane shida nan ɗai-ɗai da ɗai-ɗai daban-daban. Malami na farko ya yi mata tambayoyi a cikin Alƙur'ani izu 30 ɗin farko. Malami na biyu ya jajjawo mata Alƙur'ani domin ya tabbatar da ƙwarin haddata cikin izu 32. Malama ta uku ta yi mata tambayoyi a biology, domin wannan course ne na science kuma course ne mai wahala, don a tabbatar da cewa tana da background mai ƙarfi na science da in ta je za ta iya karantar course ɗin kuma ta samu nasara. Malama ta huɗu ta mata tambayoyi a chemistry. Malami na biyar ya yi mata tambayoyi a cikin English, saboda wannan course da za a karanta da Turanci. In mutum ba shi da Turanci, to ba shi da haƙori mai ƙarfi da zai iya tauna wannan babban ƙashi. Malami na biyar ya yi tambayoyi a general question domin ya tabbatar da cewa wannan ɗaliba tana da manufa kan karanta wannan course ɗin. Kuma idan ta karanci wannan course ɗin, wannan buri na mu'assisi kuma jagoran wannan initiative, Zamzam Education Initiative, zai cika. Don kullum yana faɗin burinsa shine a samar da mahaddata Alƙur'ani masu background na addini wanda kuma za su je su yi ƙarfi a boko. Samar da irin waɗannan shine zai kawo ci gaba a al'umma, shine zai sa a samu nasara a al'umma. Wannan malami na shida ya yi tambayoyi don ya tabbatar da an zaɓi irin waɗannan ɗaliban da ake da tabbas ɗin idan an ba su wannan dama, idan an ba su wannan tallafi, za su dawo, za su taimaki kansu, za su taimaki iyayensu, kuma za su taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya. To a cikin mutum 178 ɗin nan da suka zo, waɗannan 10 da muka fara kira yau a matsayin kaso na farko na wannan program ɗin, su ne Allah ya ba wa nasara. Su ne suka fi kowa maki a cikin 178. Wannan 178 ɗin ba wai ba su cancanta ba ne ba. Dukansu sun yi ƙoƙari, dukansu sun cancanta, kuma dukansu sun cika sharuɗa. Amma duba da yanayin ƙarancin adadin mutanen da za a zo a ɗauka, duk da malam yana ta ƙoƙarin da za a fafaɗa mutanen nan, ya zama ma waɗannan mutanen gaba ɗaya da suka ci an ɗauke su, waɗanda ma suka zo daga baya an ci gaba da ɗaukar wannan program ɗin a mabambantan course. Waɗannan mutane 10 su ne Allah ya zaɓa. To mun kira wannan zaman ne ga waɗannan ɗalibai da Allah ya ba wa nasara, ga iyayensu, kuma za mu saurari jawabi daga bakin shugaba kuma mahaifinmu ga wannan tafiya. Daga nan kuma za mu sanar da iyaye shirye-shirye Malam duk abin da ya ɗauko so yake yanzu nan a gama shi a yi shi nan take. Malam baya son jira. Wannan karatu insha Allah bayan malam ya gama jawabinsa za ku ji yaushe za a fara shi, domin daga tashi daga wajen nan ake so, daga nan wajen ba gida za a koma ba. Zuwa za a tafi kasuwa a siya waɗannan ɗalibai kayan shirye-shirye da za su kama hanya a je a fara wannan karatu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Usama ya gabatar muku da jawabi cewa akwai mutane masu arziki da masu hali da masu dama da kullum sukan zo su same ni, wani aikin alheri mutum ya kamata ya yi. Wani na nuna masa mahimmancin ɗaukar nauyin marayu da iyayensu. Akwai mata da yawa da mazansu sun mutu sun ba su da 'ya'ya, sai in gaya musu wannan tsarin. Wasu mu ce su je su gina masallatai, wasu mu ce su je su gina makarantu, wasu kuma mu ce su tallafa da kayan abinci. To shi wannan injiniya Nasiru Abdullahi mutumina ne, kuma yana aikin kwangila a Abuja. Asalinsa mutumin Katsina ne, yana da kamfanin kwangila. Sai ya zo ya same ni ya ce, Malam, na yi masallaci, na yi makaranta, wani shawara kake bani kuma yanzu zan yi in tallafa wa addini da al'umma? Sai na ce masa babban abin da nake so yanzu shine harkar ilimi, musamman kuma ilimin harkar lafiya. Wannan ɓangaren nake so a bawa tallafi. Sai ce to kamar yaya? Sai na ce akwai tsari da muka yi, dukkan yara da suka haddace Alƙur'ani izo 60 kuma suka yi ƙoƙari a ɓangaren boko suka samu credit guda 5 a WAEC ɗinsu, including English, Maths, Chemistry, Biology, Physics, sannan kuma suna da sha'awar su karanta fannin harkar lafiya. To wannan shine matakin farko da za mu tallafa musu. Sai ce to shikenan, yanzu za mu fara da mutum 10. A wace university da take cikin gida, private university, nake ganin ya kamata a fara. To shi Khadija University lokacin da ya buɗe ta ya ba mu tallafin ɗalibai biyu mu kawo marayu su yi karatu a makarantar. Wannan ya sa sai muke ga lalle yana da kishi, tunda lokacin da aka buɗe university ya nemi malamai a ƙasar nan ya babba su slot na mutum biyu mu kawo. Kuma ni na ɗebo marayu 'yan mata daga jihar Gombe, suna nan yanzu haka suna karatu a university ɗin. To sai muka fara da university ɗinsa cewa sun fara suna da course, yanzu haka ɗalibai suna nan aji suna karatu, suna yin ɓangaren nursing shekara 5 da sauran fannoni na lafiya. To mun gama magana da shi university ɗin da kuma shi wanda zai ɗauki nauyin tsarin ta hannunmu, yanzu haka ya biya kuɗin ɗalibai guda 10 za su yi karatu shekara 5. Wannan ya haɗa da school fees da sauran ɓangarori, abinda kawai ba a saka ba shine abinci feeding. Saboda haka muka ce to wannan dama abu ne mai sauƙi, tunda an ɗauke maka wajen miliyan 8, kaga ai kai kun baya yaranka abinci ba zai maka wahala ba. So wannan bai haɗa da abincinsu ba. Ku iyaye ku kuma ku za ku yi ƙoƙarin ɓangaren abin da ya shafi abinci. Shi yasa muka ce a kira ku waɗanda suka ci jarabawan farko, mun kasa su kashi kashi kashi, wanda suka yi nasara mutum 170 da wani abu ne. To amma sai muka duba wanda suka fi maki a fara da su. Idan ba mu samu wanda suka sharaɗi ba sai a koma ɓangare na biyu, sai a koma ɓangare na uku. Saboda haka wannan gobe insha Allahu ɗalibai mun je mun ga har komai an tsara musu gobe, har gadajensu, har komai, hostel da komai da takardunsu da komai. Gobe vice chancellor da management na makaranta za su karɓi waɗannan sababbin ɗalibai. Za a je da ku gobe da yaran nan makaranta, a je a yi handing ɗinsu su shiga aji su fara karatu bisa wannan sharaɗi da muka yi da su. Amma sun gaya mana karatun yana da wahala, mu nemo ɗalibai zaƙaƙurai, saboda shekara 5 za a yi ana yi, kuma idan kai shekara 4 da rabi baka ci ba, to kamar baka yi komai ba, ba wata takarda da za a baka Shaida har sai ka gama shekara 5 ɗinka cir, ka yi nasara, sannan za ka samu sakamako. So da haka kun ga a zatonmu duk wanda ta haddace Ƙur'ani kuma ta yi ƙoƙari a ɓangaren boko, muna ga za ta iya yin nasara ta cinye waɗannan abubuwa. Kuma ku jaddada musu ba wasa, karatu ne mai wahala, kuma yanzu shi ake buƙata ko ina a duniya, har ma ya fi medicine tsada yanzu. Don gashi nan Salahuddin ƙanwarsa yanzu an ɗauke ta a ƙasar Saudiya, abin da aka sa mata farko ma abin da za a bata dala abin nan riyal 4,700. Nan suka zo suka ce ba za ta ba, nace to kun hana ta zuwa, ita ba miji ta samu balle ta aure, ta kuma a nan bata samu aikin ba, kuma gwamnatin Saudiya ta ɗauke ta ake kuce ba za ta je ba, to me za ta yi muku a nan? Da wajen 800,000 abin da za a bata kashin farko duk wata, sannan kuma tana da masauki da abinci, kuma gashi kullum in tana son ta je ta yi umara kusa da Maka za ta je ta yi umara. Da saboda haka yanzu course ne mai tsada, to sai muke ga talakawa waɗanda ba su da hali, in an gama karatun nan zama ake a gida a jira miji, ba dole kuma an samu mijin ya zama ana da halin da za a iya ci gaba da karatun ba. So in kuka ƙarfafa musu gwiwa kuma suka yadda za su dage, to kun ga dama ta samu daga Allah, kuma wannan damar take. Dan ba wanda ya san za a yi, ko ba wanda ya san ƴaƴanku za su samu. Mu ma kuma da muka shiga tsakiya muka yi, fatan mu shine wata rana su zama suna taimaka al'umma. Abu uku ne sharaɗin mu, ba mu da wani sharaɗi da ya wuce uku. In Allah ya sa kin yi nasara, ki taimaka waɗannan iyayen naki. In Allah ya sa kin yi nasara, ki taimaka wa kanki. In Allah ya sa kin yi nasara, ki taimaka al'ummar musulmi. Duk sanda kika samu aiki, ko a gida ko a waje ko a ina kika samu aiki, ki tabbatar cewa ke ma tallafa miki akai, ke ma kin samu dama sai ki tallafa wa wani. Kun ga an gina alheri da zai ɗore ya ci gaba da shiga cikin al'umma. Wannan shine kawai burinmu. Shi yasa muka ce ai ba mu san ku ba, ba mu san ƴaƴan ba wanda muka sani, kawai cewa muka yi a zo wanda Allah ya bashi nasara kawai a tura shi, ba tare da la'akari da daga ina ka fito ko a ina kake ko waye kai ba, ba ruwanmu da wannan. Kawai su zo wanda suka yi nasara. To yanzu sai kiran mu ake ta yi, dubunnan mutane sai kiran mu suke ta yi daga wasu jihohi. Muka ce abin nan faɗan kaɗan ne, dan na samu mai martaba sarki mun magana da shi, ya ce to ai kamata ya ragowan in je in gabatar wa mai girma gwamna in ce fa ga nasarar da muka yi, ga yaran da muka samu, ko za a taimaka a ɗauki nauyinsu su je su ci gaba da karatu. Wasu jami'o'in ma suna ta kiran mu, kamar yanzu Azman University sun kira mu cewa in muka kawo musu ɗalibai za su ba mu discount na 50%. Za su ba da discount na 50%. Yanzu ina neman wasu masu arzikin da wasu masu kuɗin masu zuciya in gabatar musu da ragowar sauran ɗaliban za su ɗauki nauyi. Ga Skyline University su ma sun ce za su ba mu discount. Ga Sumaila, Kawu Sumaila mai Istiqama University, tunda university private ita ce ake karatu ba tsayawa, kuma sun yi tsada, komai ya yi tsada. To amma insha Allah muna ga da alama ɗaliban za su yi ƙoƙari. Saboda haka abin da muke muku nasiha da wasiya da shi, ba ruwanku da wasa, ba ruwanku da shiririta. Abinda aka kawo ku aka kashe dukiya dan shi, kuma yi da hankali ku yi. Kuma iyayenku za su dinga bibiya, mu ma za mu dinga tura malami yana bibiya. Duk sanda aka yi jaraba za mu je mu duba mu ga jarabawa, domin jaraba ne ita ake tattarawa har ƙarshe a tattara a baka nasara. Saboda haka daga tashin farko ku mai da hankali, ku yi ƙoƙari, ku dage, kuma kar ku bari karatunku na Ƙur'ani ya lalace. Amma lokaci kuna tilawa ku kuma kuna mai da hankali akan karatun ku kai haka, domin kun ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da wannan. Amma in aka yi shiririta ko abu a mai da hankali ba ko aka yi wasa, to kun ga akwai matsala. Saboda haka yanzu gobe suka ba mu BC zai tare mu, za a tafi da ɗalibai, kowace ta je ta siyayya da za a yi da iyayenta da za su yi mata rakiya. Zo mu tattara gobe a tafi Majiya, da an wuce Ringim garin yana nan, a nan university ɗin take. Saboda haka muna muku fatan alheri, Allah ya sa a yi nasara, Allah kuma ya sa a ilimi mai amfani mai albarka, Allah kuma ya sa mu da muka shiga tsakiya ku fidda mu kunya, iyayenku ku fidda su kunya, wanda ya ba da wannan dukiya tasa miliyoyin kuɗi shi ma a fitar da shi kunya, domin zai samu ƙarfin gwiwa ya ci gaba. Muna fatan alheri gaba ɗaya, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah kuma ya sa musulunci ya zama ya amfane mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum. A ba su dama da mai tambaya ko
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yadda malam ya yi bayani, insha Allah gobe ƙarfe 9 ne za a tafi, za a haɗa a wannan makaranta, daga nan kuma za a kama hanya za a tafi. Za mu ba da dama akwai wanda yake so ya wani jawabi daga cikin iyaye ko ɗalibai. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Ni ba ganin malam ba, waje a A rediyo media na ganin sa.
A media. Eh, Allah sarki.
Ni malam makaranta ne.
Na'am.
Kuma ni ma mu ne ɗaliban farko na makarantar Haija.
Na'am.
Daga nan Kano aka transfer ɗin mu zuwa Haija, mu ne muka fara buɗe ta.
Eh.
Wanda makarantar nan ya take da SAS, to mu ne muka yi buɗe ta.
Na gane.
Alhamdulillah, har yanzu ina malam makaranta. Na koyar da yara da yawa, kuma na ci nasarar ilimi domin ina nan gurin nan ma iyayen yara suna kira.
Alhamdulillah.
Domin ƙarfe 7 na safe kullum ina makaranta.
Alhamdulillah.
Makarantar ce ta gwamnati. Amma kullum ƙarfe 7 ina makaranta. Ba don komai ba, saboda kula da iyaye yara wanda aka ba mu amanar su.
Gaskiya.
Daidai gwargwado. Don muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
A halin da nake ciki a yanzu, yara da na koyar, ko kuma ‘'ya'yana da na haifa, sun ɗan samu ɗan nasara su ma daidai gwargwado, don yanzu ina da yarinya da ke lecturer a makarantar ɗan sanda ta Wudil, kuma ina da alƙali ma a yanzu.
Masha Allah.
Ba don komai ba, saboda ina so in daɗa yin godiya. Kuma malam, da Allah na so zan dan ana sana.
An tashi ta ba komai. Insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah.
Daga ɓangaren mata. Akwai wanda za ta yi magana?
Ko ƙarin bayani ko tambaya ko
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Gaskiya muna godiya da wannan tsari da malam ya fito da shi, kuma aka cimma nasara akan abin da ake nema. Ni ma na kasance malamin makaranta ce, ina koyar da ɗalibai, kuma burina a rayuwa Allah ya ɗaukaka dukkan 'ya'yan musulmi.
Amin.
Masha Allah. So,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda malam ya faɗa, ni ma sai dai ga malam media. Amma can wurin muna ABU, ina ji kusan 19 ko 8 something. Muna tare da malam. Ni na sa ba shi gaskiya.
Gaskiya.
Ina gani kamar akwai walima da muka taɓa zuwa a Bauchi. Wani Hassan da aka yi mana.
Eh, Malam Hassan sosai, ƙwarai da gaske. Hassan da Hussein.
Kai ne kamar ana maka tafi Bauchi.
Gaskiya ne.
Walima.
Wai, wani 30 da wani abu.
30 da wani abu.
Gaskiya ne.
So a lokacin na yi mun gama. Alhamdulillah. Abin da ke son ƙara bayani shi ne yanzu ilimi yawanci ya koma wurin mata.
Gaskiya ne.
Ni na aiki a examination body, ina aiki a NECO. So muke grading, muke assessing su da mun san suwa suka fi hazaƙa. To a wani analysis za mu ga mata, kai muka to na farko zuwa 15, za ka mata ne.
Gaskiya ne.
So saboda haka nake fata kuɗin da aka zaɓo, insha Allah za ku yi nasara.
Insha Allah.
Tunda har kun haddace Qur'ani, ai shi karatun boko bai kai Qur'ani wahala.
Gaskiya ne.
Saboda Qur'ani sai ƙwaƙwalwa ke buɗewa, ko me za ku yi. To ina da yata Khadija Muhammad Sani, ina ji take ta number one ma na gani. To alhamdulillah. Allah saka da alkhairi malam, Allah sa wannan bai daure har abada.
Amin, amin.
Alhamdulillah, a ta'aliki na akan jawabai da iyaye suka guda biyu. Na farko shi ne iyaye da suka tashi sun ce shekaru ba su ga malam ba. Haka abin yake a sauran ma gaba ɗaya. Sanda aka ɗauko program ɗin nan, mun nemi malam muka ce, to malam, ga ɗalibai kana da su a gaban ka da yawa, kuma ga mutane baraki da kake da su a ƙasarka. A yi musu magana in suna da wasu wanda suka cancanta su turo A tantance su, in sun ci a ba su wannan dama. Malam ya ce a'a, baya son wani wanda ya sani ko baya son wani markaz wanda ya sani a miƙa masa gayyatar wannan abu. A yi shela a gidan a fejinsa, duk wanda ya san ya cika wannan abun ya zo a tantance waɗanda suka zo sama a ba su sun ci. Akwai ƴan uwa na malam da sun zo wannan program, akwai ɗaliban malam da sun turo 'ya'yansu wannan program ɗin, akwai abokai na malam da sun turo 'ya'yansu na program ɗin, kuma cikin wasu ikon Allah duk cikin 10 nan da aka zaɓa ko ɗaya a ciki. Kuma wannan abin da malam ya ba da umarni a yi kenan. Suna nan suna kiran muna ce musu wannan umarni ne na malam, shi ya maki shi zai daga mutum, kuma wanda suka zo a sama su za a ba. Kuma abin da muka tadda yanzu kenan da muka zo wannan wajen. Kuma abu na biyu shine kamar yadda malam da ya bayani na ƙarshe cewa waɗannan ɗalibai da suka yi alƙur'ani ana sa ran su ne kuma za su ci nasara a wannan karatu na boko. Kuma haka kuma result ɗinmu baba ya nuna mana. Domin ɗaliban da suka fi ƙoƙari a hadda alƙur'ani su ne JAMB result ɗin suka fi kyau, su ne kuma NECO ɗin suka fi kyau. To ma'ana wannan yana tasiri akan wannan kenan, kuma insha Allah muna sa rai ya tasiri a ɗayan shi ma. Abu na ƙarshe shine akwai form a wajen nan da za mu ba da kowa yanzu da zai cike da wannan form ɗin, kamar yadda malam ya bayani za mu ajiye a wannan organization, wanda kuma kamar yadda malam ya alƙawari za a ci gaba da bibiyar waɗannan ɗaliban, a ci gaba da bibiyar karatunsu da shawarwari da duk wani abin da ya kamata a ce an taimaka wa iyayensu wajen bibiyar su har su gama wannan shekara 5 ɗin. Insha Allah wannan organization ya yi alƙawari zai ci gaba. To wannan form ɗin zai ba mu damar sanin datas da kuma lambar mahaifi da kuma sunan ɗalibai da duk wani information da ya kamata, da kuma duk wasu sharuɗɗuka da ake buƙata, wanda ba wasu sharuɗa ba ne. Abin da suka zo a cikin takardar nan shine bayanin da malami na farko cewa wannan scholarship ɗin ya ɗauke duk wani kuɗin makaranta har ɗaliba ta gama wannan shekara 5 ɗin gaba ɗaya. Ya ɗauke wajen kwana da ɗaliba za ta kwana har a gama shekara 5 ɗin nan gaba ɗaya. Abin da ya rage wa mahaifi shine abinci na yau da gobe da za a tura wa ɗaliba. Abu na biyu shine abin da ya zo muna nasiha kuma akan ɗalibai su riƙe koyarwa ta addinin musulunci. Duk inda suka je wakilai ne na wannan organization kuma wakilai ne na malam. To yadda malam zai je a matsayin 'ya'yansa ne, su ma kuma suna aiki suna motsi a matsayin 'ya'yan malam. Abu na uku shine abin da ya shafi performance da malam ya magana wajen ganin an yi ƙoƙari, saboda wannan kwas ne mai wahala kuma kwas ne na lafiya. Ba kwas ne na art ba da za a zo a ba mutum dama na koyarwa a aji ko sauransu. Wannan abu ne da ya shafi rayuwar mutum da lafiyar mutum, shi yasa ake matsawa wajen karatu. Abu na huɗu shine wannan abu da malami kamar yadda yake ta nanata mana, baya neman komai daga wajen iyayen waɗannan yaran, baya neman komai daga wajen waɗannan yaran. Abin da yake buƙata shine su yi karatu su amfana da al'umma. La malam la wannan organization ɗin babu wanda yake buƙatar wata ɗaliba in ta gama wannan karatun ta dawo wajensa ko kuma ta dawo don ta amfana da wannan organization da komai. Abin da ake buƙata shine ta taimaka wa kanta, ta taimaka wa iyayenta, ta taimaka wa al'umma. Kusan waɗannan su ne a taƙaice bayanai da suka zo a cikin wannan. Akwai wani da ɗaliba za ta sa hannu, akwai inda mahaifi zai sa hannu, sai a ba mu wannan. Gobe kuma insha Allah ƙarfe 9 za mu haɗu a nan, za mu yi rakiya zuwa wannan makaranta, za mu haɗu da shugaban wannan makaranta, kuma za mu damƙa amanar waɗannan ɗalibai ga su wannan shugabannin makaranta. Muna roƙon Allah ya ba da nasara ga waɗannan ɗalibai, kuma Allah ya ba da nasarar ci gaba da ɗaure wannan program.
Abu ƙarin bayani guda ɗaya shine, kamar yadda kuka gani, wannan makaranta ta Zamzam Islamic College ni na gina ta, kuma har ma na yi waƙafin ta cewa ko ba na nan wannan makarantar ta ci gaba da amfani da ita fi sabilillahi. Kuma babban burina na gina wannan makaranta ta Zamzam Islamic College shine samar da yara zakakurai masu haddar Qur'ani da kuma ilimin zamani. Kuma alhamdulillah, daga irin yadda muka fara yau shekara nawa kenan yau? Huɗu, shida da farawa ko bakwai, ɗaliban da muka fara fitarwa Zakakurai waɗanda yanzu suna nan suna ta tafiya makarantu daban-daban kuma suna yin ƙoƙari. Wasu sun tafi karatun medicine, wasu sun tafi karatun law, wasu sun tafi karatu daban-daban da fanni daban-daban. Wannan ma da kuke gani dan mai gemun nan, Aliyu, shi yana cikin malamai a nan makarantar, yanzu haka yana karanta medicine a Sudan, kuma ‘yata yake aure, ita ma medicine ɗin take yi. Medicine suke yi a Sudan shi da ita. Wannan ɗan yaƙin ne ya ɗan fatattako su, amma duk da haka suna ci gaba da jarabawa. Wannan da kuke gani kusa da ku shi PhD ma yake yi, wannan mai riƙe da takardun. Na bayansa shi kuma a computer science ya yi karatunsa. Shi kuma Usama shi ma yanzu yana yin masters ɗinsa a Alƙalam. To duk matasan muna ta ɗaga darajar su, su je su yi karatu, su yi ilimi. Na nuna musu muhimmancin duniya yanzu ta masu ilimi ce. In kai ilimi komai zai zo maka da sauƙi. Haka nan yaran da muke koyawa a nan makaranta, abin da muke ta nuna musu kenan, su dage su yi karatu, ana musu hadda Ƙur'ani, sannan kuma ana musu karatun boko. Kowane fanni yana tafiya daidai gwargwado, ko muna ga nan gaba insha Allah yaran da za su ta fita daga irin wannan makarantu namu da ake haɗa karatun Ƙur'ani da na boko za su zama su ne za a yi alfahari da su a kowane fanni. Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin iyaye ya faɗa, mun fahimci duk wanda ya yi Ƙur'ani to sauran fannonin ba sa ba shi wahala. Shi gashi na Aliyu da yake mahaddacin Ƙur'ani, ita ma matarsa mahaddacin Ƙur'ani ce, ba sa jin wahalar karatun da suke na boko. Ji suke kamar shara ake, duk formulolin nan ba su kai Suratul Baqara ba. Za ka tattare su gaba ɗaya. To kun ga amfanin yin karatu kenan da wuri da kuma amfaninsa ga maza da mata da matasa. Ni abin da nake cewa, ko miliyan nawa kake da shi ka kashe ma ɗanka ya karatu, ya fi ka bar masa gadon kuɗin. Kashe kuɗin a jikinsa ya ilimi, ya karatu, ya tarbiyya. Don Allah ya taimake shi ya samu rayuwa mai kyau, zai riƙe ka, zai riƙe al'umma, zai riƙe addini, kuma al'umma za ta yi alfahari da shi. Muka gina irin wannan, to ko ba ma nan irin waɗannan legacy ɗin su za a kalla a dinga yi mana addu'a cewa an yi abin kirki, an yi abin alheri, an gina abubuwa daban-daban. Saboda haka muna fata ɗalibai za ku mai da hankali, za ku yi ƙoƙari, za ku dage, za kuma ku ɗaliban da suke makaranta kuka je, kuma za ku iya taimaka musu ma ɓangaren wato Alƙur'ani. Domin za ku samu sun zo boko kawai suka iya, babu Ƙur'ani. To kun ga halakat da za a buɗe a masallaci, za ku iya buɗewa kuma ku dinga karantar da sauran ɗalibai Alƙur'ani. Dan shi ma mai university ya ce daɗin da ya ji malam da ka kawo mun hafizai da yawa makarantar. Na san sauran ɗalibai ma za su amfana da su, za su buɗe halakat a lokacin da ba karatu su dinga koyar da ɗalibai Alƙur'ani. Ya ce mu ma kuma za mu iya sa musu allowances a kan wannan Ƙur'ani za su dinga koyarwa, wanda shi ma zai taimaka musu. Kaga za su taimaka mana. Kuma suna da secondary school a cikin university ɗin, ta boarding ce, ta mata da maza. Ya ce to kaga lokacin da ba su da karatu, wanda muka ga karatun nasu yana da kyau, za mu iya ba su koyarwa a gurin a wasu lokuta extra time, mu dinga biyan su, su ma zai taimaka musu wajen gudanar da wasu 'yan kuɗi da za su dinga samu a hannunsu. Kun ga ashe kenan aiki biyu za ku yi, ku yi karatu kuma ku taimaka wasu su yi karatu. Kun ga kun zama wakilanmu kenan wajen koyarwa da ilmantarwa da yaɗa addinin musulunci a gurin. Za ka muna fatan insha Allah za ku dage. Wacce kuka ga a cikin ku za ta sanyi, ku taru ku tara mata. Ka gani? Ku taru ku tara mata, ke ba fa wasa. Ku samu wani slogan ko ku samu wani quote ku riƙe cewa karatu ba wasa. Karatu muka zo ba wasa. Saboda haka kuka riƙe wannan, insha Allah nan da shekara ɗaya biyu za mu ji irin performance ɗin da kuke yi. Wannan kuma zai karɓa mana gwiwa, sauran da za mu yi ƙoƙari su taho bayan ku za su zo su tarar ku kun yi nisa. Muna fata Injiniya Nasir Abdullahi, Allah ya saka masa da alheri. Shi ma Alhaji Musa Majiya wanda ya ba mu discount, ya ba mu discount. Wannan discount ɗin da ya ba mu ya taimaka mana ƙwarai da gaske wajen samun a ƙara biyan kuɗin wasu ɗin. Muna fata kuma Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri.
سبحان الله وبحمده.